الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ina miƙa saƙon tayin murna da bayyanar da godiya ga Ubangiji Tabaraka Ta'ala ga ɗaukacin al'ummar musulmi bisa wannan babbar ni'ima da Allah ya mana, ya nuna mana shigowar wannan wata mai alfarma, ya kuma nuna mana zagayowar wannan rana wacce tun da Allah ya halicci halitta Ubangiji bai bayyanar da wata rana mai daraja, mai albarka, mai tasiri irin wannan rana ta haihuwar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ba, wacce ta dace a daidai jiya Asabar 12 ga watan Rabiul Awwal. Ina kuma taya ɗaukacin al'ummar musulmi cikar shekarar hijira ta shugaba sallallahu alaihi wasallama a jiya Asabar ɗin dai, shekara ta 1444. Kamar da al'ada ta gudana, an yi bukukuwa na cikar shekara ta hijirar ma'aikin Allah tun a watan Muharram, watan farko na ƙidayar hijira, ko mu ce shekara ta hijira. Amma Allah haƙiƙa hijirar ma'aikin Allah ba ta cika shekara 1444 ba sai a jiya Asabar. A wannan munasaba mai tarin daraja da albarka, a lokacin da al'ummar musulmi baki ɗaya take komowa cikin hayyacinta, gaba ɗayan zukatan musulmi suke tattara, suke fuskantar alƙibla guda ɗaya, wacce ita ce Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A daidai wannan lokaci kuma wanda duk musulmi mai imani yake ƙara cika da hasken imani, yake cika da murna da farin ciki da godiya ga Ubangiji Tabaraka Ta'ala bisa wannan babbar baiwa da Allah ya wa halitta, wanda shine bayyana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama a wata irin wannan mai alfarma na Rabiul Awwal, a rana irin wacce ta gabata a jiya, ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ɗin. To a daidai wannan lokaci kuma da yake kamar da Ubangiji Tabaraka Ta'ala ya ƙaddara, wato gidajen guda biyu kala biyu Allah ya su, akwai aljanna akwai wuta. Bayin kuma kashi biyu Allah ya ƙaddara su, akwai 'yan hannun dama, Allah ka sanya mu da cikinsu, akwai kuma 'yan hannun hagu, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyashe mu. To a lokacin da ashabul yamini suke cike da murna da farin ciki da karsashi da sanyin idaniya na samun arzikin kewayowar watan da Allah ya yi mana baiwa da Sayyidina Rasulullahi a cikinsa, to a daidai wannan lokaci dukkan munafiki da dukkan zindiki da dukkan mulhidi da da dama daga kafirai Suke cika da baƙin ciki, ƙirjinsu yake shaƙewa, su ji duniyar ta ƙuntata gare su kamar su bar duniya. A irin waɗannan kangararru, wani ɗan uwa ya turo min jafa'i da wani tsinanne ya yi a game da maulidin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma masu yin maulidin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Wani taɓaɓɓe wanda Allah bai nufe shi da arziki ba, wala a duniya wala a lahira, tacaccen ɗan jahannama wanda ajali yake jira kurin ya gangara zuwa uwarsa hawiya. A irin al'ada ta su, maƙiya ma'aikin Allah, maƙiya duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi sallama, wannan tsinanne taɓaɓɓen bawa yake iya buɗe baki yana cewa ai da maulidin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama gara kashi, wal iyazu billahi, wai kashi ma ya fi maulidin manzon Allah daraja. A irin taɓewarsa da jahilcinsa yake cika bakin cewa ai a musulunci hatta kashi ma sai da ma'aikin Allah ya yi bayaninsa, ya yi bayanin yadda musulmi zai yi shi, amma ba a inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya taɓa yin bayanin maulidi bare ya faɗi yadda za a yi maulidin. To bayan tsinuwa ga wannan tsinanne, wanda ko mun tsine masa ko ba mu tsine masa ba, ba na raba ɗaya biyu, tsinanne ne da tsinuwar Allah da ta mala'iku kafin ta sauran muminai. Idan wannan kasassaɓa da ya ɗauko saboda tsabar ƙiyayya da gaba ga Sayyidina Rasulullahi har yake ƙalubalantar mu masu yin maulidin manzon Allah, yake cewa abin da muke na maulidin ma'aikin Allah gara ma kashi da shi, tunda kashi a musulunci yana da gurbi, akwai babobi a shari'ar ma'aikin Allah, a sunnar ma'aikin Allah, inda aka yi bayanin ma yadda mutum zai yi kashi, amma babu inda aka yi bayanin yadda za a yi maulidin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To albishirinsa, ba dan dai ragaba da wannan dan uwa ya nuna min yana so ya ji wata kalma tawa akan wannan taɓaɓɓe ba, to ni a nawa ganin ma bai cancanci ma a waiwaye shi ba wannan, bari har a tanka masa. Amma kuma duniyar cike take da jahilai. Wannan sifsidar da wannan mughalatar da wannan shubhar da ya kawo, babu mamaki idan ta samu gurbi a cikin kunnuwa ko zukatan wasu jahilai na cewa a to aiko haka ne, ba gashi a hadisan ma'aikin Allah akwai hadisai da aka yi bayanin ladubban yadda ma mutum zai yi kashi ba, amma kuma aikuwa babu inda aka yi bayanin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tukuna ba so nake ne magana akan an yi bayanin maulidin ma'aikin Allah a kitabu ko a sunnatu ko ba a yi ba, saboda shi mai wannan maganar, wannan taɓaɓɓen jahilin, bai cancanci ma a yi masa magana da harshen kitabu ko da harshen sunnatu ba. Amma mu ari irin yarensa, wannan yaren na katobara, na kasassaɓa, mu mai masa da martani da daidai irin yarensa, wanda shine irin yaren da ga dukkan alamu zai iya fahimta. To kamar da na fara faɗa, albishirinsa, in dai har kasancewar Shi a iya jahilcinsa cewa ba a yi bayanin maulidin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama a musulunci, bayan a musulunci an yi bayanin hatta yadda za a yi kashi. To don haka kenan a irin jahilcinsa da kafircinsa yake ganin ashe ma gara kashi kenan da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda wannan an yi bayaninsa, wannan kuma ba a yi bayaninsa ba. To albishirinsa, ashe abubuwan da kashi ya fi daraja, in dai haka ne da wannan katobarar za a yi magana akan maulidin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to ashe abubuwan da kashin ya fi suna da yawa a yau. Albishir na farko da nake masa, a kwanan nan ba a fi 'yan watanni ba, don ba a yi shekara ba, bai wuce wata 3 ko 4 ba, 'yan uwansa wahabiyawa, wataƙila ma har da shi, sun zo da wata sabuwar bid'a, sun yi wani gangami, sun yi wani taro wanda sai da suka kwashe tsawon kwana 7 a jere suna wannan tarika, suna wannan bukukuwa wanda suka kira su da makon sahabbai. To don haka na ari irin yarensa, ashe in dai zai iya buɗar baki ya ce da maulidin ma'aikin Allah gara kashi, kashi ma a musulunci ya fi maulidin manzon Allah daraja, to ashe da makon sahabbai gara kashi, ashe a musulunci kashi ma ya fi makon sahabbai daraja. Saboda na tabbatar in za a titsiye shi a ɗora bindiga a kan goshinsa, daga nan har Allah ya tashi alƙiyama ba zai iya kawo mana inda ma'aikin Allah ya ambaci wani abu wai shi makon sahabbai ba. Ba ma'aikin Allah ba, wani malami ma yardajje daga malaman musulunci ba zai iya kawo magana ƙwaya ɗaya ta wani malami ba a musulunci wanda ya ambaci wani abu wai shi makon sahabbai. To da haka sai a ga wannan sarkin kashi, a ga masa bayan ya ɗauko takarda, list ɗin yana da tsayi, yana da yawa, abubuwan da kashin ya fi su a musulunci a daidai irin fahimtarsa. Bayan wannan mako na sahabbai wanda a irin fahimtarsa gara kashi da shi, sai ya sake lissafowa musabaka alƙur'ani. Ita ma musabaka alƙur'ani ba inda littafan musulunci suka yi bayaninta, sunna ba ta yi bayaninta ba, fiqhu bai bayaninta ba, kitabu bai yi bayaninta ba. Da haka ashe tunda musulunci har ya bayyana wa musulmi yadda zai yi kashi, amma bai bayyana wa musulmi yadda za su yi musabaka alƙur'ani ba, to ashe gara kashi da musabaka alƙur'ani kenan. Wal iyazu billahi, a bakinsa ba a bakina ba. In ƙara masa, list ɗin yana da tsayi, wannan 'yan misalai ne kurin zan bayar don mu wuce. Bayan musabaka alƙur'ani, ina gaya masa cewa bid'arsu da suke a cikin watan Ramadanu, wata bid'a da suke kiranta tahajjudi, wannan bid'ar a yanda suke yin ta bata zo ba a kitabu, bata zo ba a sunnatu, bata zo ba hatta a bakunan malaman musulunci. Babu wani malamin musulunci da ya zo da wata ibada a musulunci a watan Ramadanu wai ita tahajjudi. Ba alƙur'ani ba, sunna ba, hatta maganganun malaman musulunci ma babu wannan bid'ar. Gashi ko akwai bayanin kashi a musulunci. To ashe a ta bakinsa ba a bakina ba, ashe kenan zai iya gangancin ya ce gara kashi da wannan bid'ar tahajjudin da shi da ire-irensa suke a watan Ramadanu. Kai ba tahajjudi ba, hatta tafsiri, wanda ba na raba ɗaya biyu, tunda har a cikinsu jahilcinsu ya kai kamar jahili kuntukurmi irin wannan Sahorami irin wannan za a yi danƙa masa microphone, mutane su kewaye shi da sunan malami ne, da sunan mai wa'azi ne. To na tabbatar a Ramadanu ma yana da majalisi da yake tafsirin Alƙur'ani. To shi ma wani ƙarin albishirin gare shi, ya daɗa jeranta a cikin list ɗin nan nasa na abubuwan da gara kashi da su a musulunci. Tafsirin da yake yi a watan Ramadanu, to a gaya masa gara kashi da shi kenan a addinin musulunci. Ba inda musulunci ya bayanin wannan tafsiri nasa, wala tafsirin ire-irensa da suke a cikin watan azumi. Ashe tun da an yi bayanin kashi a musulunci amma ba a yi bayanin yin tafsiri a watan Ramadanu ba, ashe gara kashi da duk wannan tafsiran wanda 'yan wahabiya suke. Akwai misalai da dama wanda watakila wasu misalan in na bayar da su za su yi nauyi sosai, za su yi zafi sosai. Zan takaita watakila a iya wannan, amma bari na bashi assignment ya je ya binciko mana wai littafin Bukhari, littafin Muslim, na Tirmizi, na Ibn Majah, na Abu Dawuda, na Darimi, na Daruqutni, na Nasa'i, waɗannan littafai anya kuwa su ma a irin tasa fahimtar anya kashin bai fi su ba, wal iyazu billahi, a fahimtarsa ba a tawa ba, a irin ƙudurinsa ba a nawa ba. Ya je ya bincike ba mu amsa a kai. Wai shin anya abubuwan da suka danganci ƙira'a ta Alƙur'ani, wani abu wai shi ƙalƙala, wani abu wai shi iqlabi, wani abu wai shi izhari, wani abu wai shi ikhfa'i, wani abu wai shi gunna, kai wani abu wai shi ƙira'an Nafi'u, ƙira'a Hafsu, ƙira'ar Kisa'i, ƙira'ar wani, ƙira'ar wani, ƙira'ar wani, ya je ya mana bincike wai shi waɗannan anya su ma in aka biyo ta kan irin wannan jahilci nasa, su ma ko duk ba za su shiga cikin layin abubuwan da gara kashi da su ba a musulunci, wal iyazu billahi. Ya je ya wannan assignment din, ya fito ya ba musulmi amsa akan wannan. Ban taɓa sanin Allah ya ambaci wani abu wai shi iqlabi ba daga Bakara hannasi. Sunna, littafan sunna baki ɗaya ban taɓa ganin inda ma'aikin Allah ya yi wa mutane bayanin gunna ba. Ban taɓa ganin inda manzon Allah ya bayanin ƙalƙala ba. Ban taɓa ganin inda ma'aikin Allah ya yi bayanin ishmami ba. Ban taɓa ganin inda ma'aikin Allah ya yi bayanin imala ba. Ban taɓa ganin inda ma'aikin Allah ya yi bayanin raumi ba. Ban taɓa ganin inda ma'aikin Allah ya yi bayanin izhari ko ikhfa'i ko iqlabi ba. Da haka kenan duk waɗannan gara kashi da su, ya fito ya faɗa miji. In an yi bayanin nasu kuma Allah ne ya gaya mana a wace aya Allah ya faɗa. In hadisi ne ya faɗi hadisin a littafin wa cikin littafin masu hadisin, a na Buhari suka zo, ko a na Muslim, ko a na Tirmizi, ko a na Ibn Majah, ko Abu Dawuda, ko Darimi, ko Daraqutni, ko Nasa'i, ko Dabarani, ko Ibn Hibbana, ko Ibn Abdurrazzaqi, Al-Hafiz Abdurrazzaqi kamar Musannaf, ko Ibn Abi Shayba, ya kawo hadisi ƙwaya ɗaya da ya zo da bayanin waɗannan, don mu san cewa su ma kashi bai fi su ba a musulunci. Hasbunallahu ni'mal wakil. Subhanaka hadha buhtanun azimun. Allah kiyashe mu da jahilci, Allah kuma ya tsarshe mu sharrin jahilai.
Musamman jahilan da suka cika tsintsir da ƙiyayya da gaba ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To wannan ‘yar kalma kenan takaitacciya da zan yi a game da wannan taɓaɓɓen jahili, tsinanne, lalataccen bawa, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina kuma amfani da wannan dama bayan saƙo na tayin murna, ina miƙa saƙo na jinjina da fatan alkhairi da roƙon dukkan arziki na duniya da lahira a sahun farko ga 'yan uwanmu al'ummar musulmi na ƙasar Yaman, waɗanda tare da yaƙi wanda aka taso su a gaba ake musu ruwan bama-bamai, ana musu yaƙin ƙare dangi, ba a bar yaro ba, ba a bar matashi ba, ba a bar gwarzo ba, ba a bar tsoho ba, ba a bar namiji ba, ba a bar mace ba, kai har jarirai ba su tsira ba daga wannan rubdugun ruwan bama-bamai na ƙare dangi wanda daulolin Yahudawa Wahabiyawa suke yi a kansu. Amma a tare da haka Yamanawa sun ciri tuta yau a faɗin duniya baki ɗaya. A iya abin da na iya riska, na iya gani na daga program da ake yaɗawa a kafafen yaɗa labarai da kafafen sadarwa da na sadar da zumunta, idanuna bai gane min wata al'umma wacce take fito da kwarjinin musulunci, take fitowa kwanta da kwarkwatatta baki ɗayanta, mazanta da matanta, yaranta da samarinta da 'yan matanta da tsofaffinta, miliyoyin al'umma, mutum aƙalla wajen mutum miliyan 5 su fito a lokaci guda, a sarari guda, dukkaninsu ba su haɗu ba sai akan abu guda, wanda shine bayyanar da ƙauna da murna da farin ciki na kewayewar lokacin haihuwar shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Babu shakka mutanen Yaman sun ciri tuta, sun cancanci jinjina daga dukkan mumini masoyin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Muna roƙa musu a wannan munasaba Allah ya amintar da su, ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali da yalwar arziki, ya gina musu daularsu, ya kafa musu ƙasarsu, ya ba su kyakkyawan jagoranci, su rayu a bisa wannan shiryarwa da koyarwa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Na jinjina ga dukkanin al'ummatai na musulmi, ƙasashe na musulunci waɗanda suka yi rawar gani, suka yi abin ayaba a wannan fage na bayyanar da murna da godiyar Allah da zuwan wannan lokaci na haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Ba za mu mance da ƙasar Shishan ba, wacce wani ɓangare ne daga tarayyar Rasha ta yanzu, wanda a nan ma babu ragin ɗaka irin yadda a Yaman ake maulidin nan, daga gwamnati zuwa talakawa babu ragin ɗaka. A ranar gaba ɗaya narkewa ake a zama guda, babu zancen gwamna, babu zancen shugaban ƙasa, babu zancen minista, babu zancen gyartai, babu zancen mai tattasai da tumatir, babu zancen kafinta, babu zancen kowa. Gaba ɗaya suna haƙula, suna wato dunkula ne su haɗu a ƙarƙashin tutar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A wannan rana babu wani da ake nuna girmansa, ake nuna darajarsa, ba wani shugaba a wannan rana sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
To mutanen Shishan su ma sun ciri wannan tuta. Haka suke gaba ɗayansu babu ragin ɗaka. Tun da kan shugaban ƙasa ɗan uwanmu Baƙadire, mabiyin ɗariƙar Ƙadiriya, Ramadan Kadyrov, wato da yare ne na Rashanci Kadyrov ma'anarsa wato Alƙadiri shine Kadyrov, Baƙadire. To haka ita ma wannan daula ta Shishan, wacce daula ce ta Ƙadiriya, gaba ɗaya take fitowa, kamar da Laraba suke cewa an bakarati abiha. Su ma haka suke wannan dandazo, suke wannan dafifi a ranar haihuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, rana irin ta jiya, ranar 12 ga Rabi'ul Awwal, wanda miliyoyi ne su ma suke haɗuwa. Su ma ba za su gaza wajen mutum miliyan 3 zuwa miliyan 4 ba. Haka suke wannan dafifin saboda bayyanar da girman ma'aikin Allah da bayyanar da ƙaunarsu ga Sayyidina Rasulullahi. Jinjina ta musamman har wa yau ga 'yan uwanmu musulmin Habasha, wato Ethiopia, wanda an yi shekara da shekaru a baya 'yan uwan musulmi a ƙasar Ethiopia suna a tatsile, suna a danne. Ƙarfin daulolin kafirci na kiristocin duniya sun bi sun danne musulmin ƙasar Habasha. An sallada kiristocin ƙasar a kansu, bayan kiristoci a ƙasar Habasha minority ne, 'yan tsirari ne, musulmi su ne a galibiya. Aƙalla kashi 70 cikin 100 na ƙasar Ethiopia musulmi ne, abinda ba kowa ya san shi ba, saboda an danne musuluncin, an danne musulmin, ba ka jin kansu, ba ka jin ɗuriyarsu. Ina zaton dai nan a cikin muddar da bata gaza shekara 100 zuwa shekara 200 ba, ba a taɓa yin wani shugaba a ƙasar Habasha musulmi ba sai a wannan lokacin namu da Allah ya juya zamanin, ya jujjuya al'amuran. Ubangiji ya ɓalle ƙangin da aka dabaibaice musulman ƙasar Habasha da shi, inda Ubangiji ya soma farfaɗo da izzar musulunci a ƙasar Ethiopia, har aka samu a yau Ethiopia tana da shugaba musulmi, Abiy Ahmad, wanda su ma muna jinjina ta musamman gare su. Miliyoyin al'umma, dubunnan ɗaruruwa haka suke dafifi a babban birnin Ethiopia, Addis Ababa, suna gudanar da wannan hidima ta maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, baya ga sauran garuruwansu da biranensu da ƙauyukansu. Kai ɗaukacin al'ummar musulmi a bayan duniya, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, babu inda za ka samu wannan rana ta zagayo face al'ummar musulmi baki ɗayansu ji suke kamar Allah ya tsindima su a cikin aljanna ne. Ita ce rana ta farin ciki a shekara wacce musulmi ba su da rana ta murna ta farin ciki irinta, ranar kewayowar haihuwar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. In zan ci gaba da jerantowa ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza, ai sai na kwana ne awa 24 ba mu gama lissafi da jinjina ga al'ummatan musulmi da suke wannan hidima a bayan ƙasa ba. Har a gangaro nan ƙasarmu Najeriya, wanda mu yanzu ba mu da wayewar ko gatan shigowar daular mu ka'in da na'in cikin wannan hidima, wanda abin da ya kamata kenan wannan bukukuwa na maulidin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummar musulmi miliyoyi waɗanda Allah kaɗai san adadinmu muke gudanarwa, muke gabatarwa a wannan daula ta Najeriya. Bai kamata jagorori da shugabannin Najeriya su zama 'yan kallo a wannan hidima ba, bai kamata su zama 'yan ba ruwansu a wannan hidima ba, musamman waɗanda suke musulmi a cikinsu. Ya kamata mu ji shugaba Muhammadu Buhari, A kasancewarsa musulmi, ya kamata a ce mu samu wata rana da za mu ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Villa, fadar hedikwatar Najeriya da ke Abuja, mu je yana shirya hamshakin maulidi. In ma ba zai shigo na cikin gurguzun al'umma, gurguzun talakawansa, ya yi tarayya da su a cikin wannan hidima ta maulidin ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to ya yi irin ya nasu ya nasu na kibarin daula, a yi shi a Villa, a tara ministoci, a tara gwamnoni, a tara kwamishinoni, a tara manyan hamshakan biloniyoyi, a tara manyan malamai, a tara sarakuna, a yi tarayya da juna a cikin bayyanar da murna da farin ciki da godiya ga Allah a bisa wannan ni'ima, a bisa wannan baiwa da Allah ya mana ta haihuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan wata, a irin wannan lokaci da muke cikinsa. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Haka gaskiya akwai bashi a wuyan shugabanninmu. In ka je Yaman za ka gaba ɗayan ƙasar ce, tun daga kan shugabannin ƙasar zuwa kan talakawa, bai ɗaya suke dunkula su maulidin ma'aikin Allah. In ka je Sudan haka lamarin yake. Bare ka je Shishan haka za ka ga lamarin. In ka je Indonesia haka za ka ga lamarin. In ka je Pakistan haka lamarin yake. Ya kamata mu ma a nan Najeriya shugabanni da jagorori su daina yau kansu wannan sakiyar da ba ruwa, su daina wannan rashin dabarar. Babbar dabara, babbar hikima, su ma su zo su ƙunsu a ƙarƙashin wannan tuta ta ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko Allah ya dubo ƙasar duban rahama, ko Ubangiji albarkacin wannan haɗuwa gaba ɗaya da al'umma za ta yi, kamar da Allah yake cewa la'in shakartum la'azidannakum, a cikin wannan godiya ga Allah a bisa babbar ni'ima, babbar baiwar da Allah yewa bayi, yewa halitta, wacce babu wata ni'ima da Allah ya ga bayinsa kamar ni'imar rabotar da mu da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullah shine ar-rahmatul muhdatu, rahamar Allah wacce Allah ya baiwa da ita ga bayinsa, kamar da Allah yake faɗa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Haka ina kira tun daga sama, wato tun da kan shugaba Buhari har zuwa kan sauran gwamnoninmu, zuwa kan ciyamominmu, zuwa kan kowa, ina ba su wannan shawara da dukkan ƙauna da girmamawa. Manyan hamshaƙan miloniyoyinmu, ko mu ce biloniyoyinmu, su ma ya kamata a ce sun shigo sun yi tarayya da 'yan uwansu al'ummar musulmi a cikin wannan hidima. Ya kamata a ji mu ji Alhaji Aliko Dangote, mu ji shi ma na musharaka a wannan hidima ta maulidin ma'aikin Allah. Mu ji Alhaji Abdulsamad, wanda dama su gadansu ne, abin da aka san mahaifinsu da shi kenan, Halifa Shehu Ishaq Rabi'u. Mu ji su Alhaji Ƙarami, mu ji sauran waɗanda Allah ya wannan ni'ima yawa baiwar arziki daga tsantsar al'ummar musulmi, waɗanda dukkaninsu Muhammadawa ne, ‘ya'yan Muhammadawa, jikokin Muhammadawa, tattaɓa kunnen Muhammadawa, inhihi na Muhammadawa. Kowane ɗaya a cikinsu ka ɗauke shi, kowa a cikinsu gidansu ba abin da aka sani sai Muhammadiyya, zallar ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Haka na sauran 'yan siyasar mu, ina ba su shawara, ga fage na kamfen, kamfen mai kaifi biyu. Kafin kai kamfen a wajen talakawa, ka fara yin kamfen a wajen Allah, ka girmama masa wanda yake so a girmama.
Ka ƙaunaci wanda yake so bayi su ƙaunata, ya so ka ya sa a so ka, ya girmama ka ya sa kai ma a girmama ka. Sannan bayan fadanci ga Ubangiji da kamfen a wajen Ubangiji tabaraka ta'ala, wannan shine kamfen mafi tasiri a tare da mu majoratin al'ummar wannan ƙasa, Muhammadawa zallar musulmi masoya Sayyidina Rasulullahi. Da ga ta nan maji wanda zai tsinci wannan damin akala. Ɗan takararmu na wannan jiha na shugaban ƙasa, mai girma Dr. Rabi'u Kwankwaso, shine zai ciri tuta a wannan fagen. Maji ya shirya hamshakin maulidi da za a yi gangamin miliyoyin al'ummar musulmi a cikin wannan wata, ya tsayar da shi ma wannan sunna mai albarka ta maulidin manzon Allah, ko kuwa abokin hamayyarsa Alhaji Atiku Abubakar shine zai ciri wannan tutar, ko abokin gasarsu Alhaji Ahmad Bola Tinubu. Ga su dai mun yi sa, alhamdulillahi, manyan gaggagaggan 'yan takarar gaba ɗayansu musulmi ne. To ma ga wanda zai wannan hikimar ya wannan dabarar. To da fatan Allah maimaita mana wannan munasaba, ya tabbatar da gadigenmu akan tafarkin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Nake daɗa kira na ƙarshe ga al'umma baki ɗaya, duk wanda Allah huwa cewa Allah ya sarewa a cikin al'umma, tun da kan sarakuna, 'yan siyasa, attajirai, malamai, sauran gurguzun al'umma, wanda duk Allah huwa cewa, ya kamata mu ribaci wannan wata wajen faranta wa juna. Ya zama a wannan wata ba za a samu wani musulmi da zai kukan yunwa ba. A wannan wata idan ba za a samu wani musulmi da zai kukan ƙishirwa a wannan wata ba, kai ba kukan yunwa da ƙishirwa ba, ya zama gaba ɗayan musulmi, ba ma musulmi ba, al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. Shi infaƙi ba a ce sai ga musulmi kurin za ka yi shi ba. A ce a wannan wata na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma gaba ɗaya shine watan da tafi maikwacewa, shine watan da tafi ci ta ƙoshi, shine watan da tafi cin abinci mai daɗi, tafi shan abin sha mai daɗi, tafi sa tufafi masu ƙaye masu kyau, duka albarkaci da arzikin bayyana sayyidina Rasulullahi a cikin wannan wata mai alfarma. Da wannan kalmomi nake roƙon Allah ya sa a tsawon wannan wata ba za a samu wani mutum guda da za a yi kidnapping ɗinsa ba. Allah ya sa a tsawon wannan wata ba za a samu wani rai guda a Najeriya da za a kai shi lahira ba. Allah ya sa a wannan wata tsawonsa ba za a samu wani da za a tare shi a yi masa fashi ba, ko a cikin birni, ko a ƙauye, ko a jeji. Kuma muna kama ƙafa da wanda muke maulidin nasa, Sayyidina Rasulullahi. A matakin farko Allah tabbatar mana da wannan amincin a cikin watan Rabiul Awwal, ya zama watan aminci, watan zaman lafiya, watan kwanciyar hankali, watan yalwa arziki. Kuma Allah ya sa bayan wucewar Rabiul Awwal ɗin, wannan ni'imar Allah ya ɗore mana da ita, ya zarce mana da ita. Waɗanda shaiɗan ya zara da su suke ta wannan ta'asa, suke wannan aika-aika, Allah ya sa rahamar Sayyidina Rasulullahi a wannan wata mai alfarma ta nashe su, ta mamaye su. Allah ya fusgo zukatansu zuwa ga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su tuba daga wannan aika-aika da suke yi. Mu gudu tare gaba ɗaya, mu tsira tare, mu game da Allah lafiya, mu je gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, mu zama daga cikin marabota. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.